Mugun gamo Alhaji ne gaban Ayashe, Ayashe mai alwashin da bai da ƙarshe. A zahiri halin nata ba na kushe, amma ciki da muguntar ta bindiga ce. Ayashe mai saka dangi guda fagauce, kududdufin barkonan da ba shigewa du. Ana dara jama'a tuga dare yayi, Ayashe sun yo kacibus da alhajin birni. Iya batun Farfesa gantali yayi rana, Ayashe ya suka wanye da alhajin birni. To ana dara jama'a yau ga dare yayi, Ayashe sun yo kacibus da alhajin birni. Iya batun Farfesa gantali yayi rana, Ayashe ya kuka wanye da alhajin birni. Ayashe ‘yar yarinya nake kwatance, Ayashe harbin kibiyar da ke da zarce. Aka zubar da lu'ulu'i ana fagauce, Ayashe ta girma akan ta na ji zance. Ana ganin an birne abin asirce, Ayashe yau ta sanya su duka ruɗani. Ayashe mai shan matar maza dubunnai, idan ka faɗa tarkonta babu jin ƙai, tana da halin magen da ke kisan kai. Ayashe ballagaza ce uwar maɗaukai, tana da harkoki don ɓatan dalilai, ku gane ta wuce ilimi na mai sanin rauni. A shekarun baya akwai mutum a zaune da ke ɓarin tarbiyyar 'ya'yan mutane. Akwai kuɗi Alhaji ga hitan a zaune, halinsa ba shi da bamban da bin suraye. Alhaji halinsa kusan halin biri ne, uwa da 'ya bai shayin ya sa su su yi shauni. Ayashe kwalba ba ta kai ki shan ruka ba, riza kwana san ba ta kai kire fata ba, kububuwa mai saran da ba haye ba, bakin ka da bai cizon ka bai ruɓe ba, sau na keke ba a san ina kikai ba, Ayashe mai tarihin da bai da amfani. Wata budurwa Alhaji ya kiranta, ya shirya makirci har ya samu kanta. Akwan a tashi ya dage da bibiyarta, har sai da ta yi ciki ta yi ya ta kanta. Ya kori yarinyar nan da ita da ‘yarta, hali na ‘yan taure ne da alhajin birni. A yashe na san baki gaji martaba ba, amma da ba sa jaba kyaki nasara ba. Gadar zare kin shirya ba sa ki bi ba, shigo shigo ba zurfi ba kyaki ba. A yashe ungul kan zabuwa ta zaɓa, a yashe kin gajiyashe su tun a saɓa. To ana dara jama'a yau ga dare yayi, a yashe sun yo kacibin da alhajin birni.
Iya batun Farfesa gantali yayi rana, a yashe ya kuka wanye da alhajin birni. To ga ayashe da Alhaji can a tare, wutar ayashe take ƙara ba kirari. Ita da Alhaji sun kulla kansu tare, gwanin ku bai canza halinsa can na mari. A yashe tarkon tsumma kamar ka tsere, a haka zai cinye kafarka har ka yo rauni. A yashe ta je hannun da ba mugunta, ta fara girma a hannu na masu tsinta. Matar miji ta kore ta ba ta santa, an ƙara tsintar ta gurin da ba a kinta. A nan ta girma gidan ba a hantarta, mariƙiyar ta tashe uwar ta ce kusani. Kamar da wasa ta gane sirrikan shi, suna zaman shashanci ta samu kanshi. Alhaji ya raba matansa don nufin shi, yana rufewa ‘ya'yansa ayyukan shi. A yashe ta gama gane ciki daban shi, Alhaji ya je benan da babu mai tsani. A yashe ni kwa tana ƙara bani tsoro, gurin uwa mariƙiya ta samu horo, ta samu tarihin alhajin gagano, ta masa mugun kamu riko na toro, da dukiya ta yi zai gwammace wa ƙolo, a yashe mugun ciwon da bai da magani. Tana da ƙwai bara gurbin cikin ƙwayaye, a yashe ga 'yar Alhaji ce ƙawaye, tana barante a cikin gidan tagwaye, ɗaya gidan Alhaji wanda ya yi alaye. A yashe mai ɓadda kama gurin kuraye, baƙar lufaya ta zamo wa alhajin birni. To Alhaji dai ya ɗauko wa kansa jangon, mutan gida ko wannan siya kame kam. Gaɗa na Alhaji ya dafa kansa yitan, suna ta neman ta tara an game gam. Nan da kai wurgi kai kika riƙe san, a yashe ita ce farkar ka alhajin birni. A yashe ta zo da ciki gaban iyaye, Alhaji duk ya ruɗe yana hawaye, dukan iyalai sun taru har tagwaye, ana ta inna lillahi sai su maye. Cikin gaba naka ba ne ka bar hawaye, ni ‘yarka ce ɗan kaya min cikin ga ƙyale. Ana dara jama'a to ga dare yayi, a yashe sun yo ka da alhajin birni. Iya batun Farfesa gantali rana, a yashe ya suka wanye da alhajin birni.